Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yadda za ku yi internal transfer na Major daga Bybit zuwa wata Bybit ɗin. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Da farko za mu shiga cikin Bybit tamu kamar haka. Bayan mun shiga cikin Bybit tamu kamar haka, shi wancan wanda za ka tura ma ainihin Major, to ka tabbata kana da UID nashi ko phone number ko email, ya kasance dai da me ya buɗe Bybit ɗin. Amma dai is better a ce ka yi amfani da UID. Wajen ɗauko UID shine za ka shiga alamar ɗan mutumin nan. Kana shiga, ga UID nan daga ƙasa. Wannan shine UID mai 2263 ɗin nan, shine UID. Da ka taɓa, ka yi copy ɗin shi, ga nan copy successful, kun gani? To nan za ka je ka yo copy ɗin UID naka idan kai za a tura mawa. Kai kuma mai turawa shi za a tura ma, ka je ka yi amfani da shi. Shine a matsayin kamar account number ko kuma in ce muku address. Ba sai ka tura komai ba, shi kawai za ka tura wa mutum don ya fi akan ka tura email ko phone number, saboda su waɗannan akwai risky. Za ta iya yiwuwa ya baka ba daidai ba ko kuma kai ka je ka rubuta ba daidai ba. Yauwa, mu je. Da farko za ka shiga cikin asset, kai mai turawa kenan, za ka shiga cikin asset ɗin nan. Bayan ka shiga cikin asset, me za ka yi? Transfer za ka yi. To ba transfer za ka shiga ba. Na dai yi Hausa transfer ne da mutane za su fahimta. Withdraw za ka shiga. Da farko za ka shiga withdraw. In ba ka yi linking email ba da authenticator, za ka je ka yi linking ɗin shi saboda ka samu sauƙi. Yauwa, za ka shiga inda aka rubuta transfer, ga ya nan. A ce Major zan tura, ga Major ɗina nan. Sai in yi, zan iya searching ɗin shi. Za su iya baka haka. Idan sun baka haka, sai ka shiga cikin please select your menene, ga nan dai, sai ka rubuta Major. Sai ka rubuta Major, ga ya nan. Kun ga ga Major ɗinmu nan, sai mu taɓa shi. Ko da ba a yi listing ba za ka iya tura, amma ya kasance Bybit to Bybit. Sannan sai ka yi transfer ɗin shi zuwa funding account. Dole sai ka yi transfer shi zuwa funding account. Idan za ku ga sun tuttura wa mutane a Unified Trading, to za ka je ka yi transfer shi ne zuwa funding account. To sai ka taɓa bayan ka maido shi, kun gani, ga nan funding account, to sai ka taɓa Major kamar haka. Kana taɓa Major za su baka nan. Wannan shine on chain. On chain, kun gani, suka ce the withdraw function for this coin is temporarily, kun gani, unavailable alert. To ba su ba da dama ba a nan. To me za ka yi tunda internal transfer ne? Ga nan an rubuta internal transfer, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta internal transfer. Shi za ka iya yi normal ba tare da charges ba, saboda babu charges. Sai ka zo daga nan, kun ga akwai inda aka ce email, ga nan receiving account, receiving account, kun gani, email. Shi zai baka email ɗin shi wanda ya buɗe Bybit kenan. Nan kuma mobile number, idan da number ya buɗe Bybit, sai ya baka Bybit ɗin number shi wanda ya buɗe Bybit, sai ka yi amfani. Nan na email ne, nan kuma phone number, phone number ne. Ga nan gurin select your country, sai ka ɗauko country ɗin da ya buɗe da ita. Kun gani? Select country, za ka nemo ƙasar da aka buɗe da ita, da yake shi wancan number ƙasar da ya yi amfani da ita. Sai kuma aka ce UID. To ni na fi gane ma UID tsakani ga Allah. In dai za ka yi transfer, gara ka yi amfani da UID akan phone number ko wannan. Saboda zai iya yiwuwa bai buɗe da phone number ba ya baka kuma phone number. Zai iya bai buɗe da email ba, da phone number ya buɗe ya baka email. Kun gane? Amma UID, duk in dai ka taɓa buɗe Bybit, to kana da UID. Yauwa, za ka sa UID a nan gurin. Misali na yi haka so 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 so, kun gani?
Na sa UID, kun gani? Misali da UID ɗin bai wuce 10, ya cika 10, kun gani? To sai ka zo sai ka danna amount max, ga yanan max za ka taɓa. Misali kun ga nan na yi missing wajen sa UID ɗin. Ba daidai na sa shi ba. Amma akwai wanda ke fara 22 something haka. Kun gani? Sai ka zo nan sai ka ce max. Okay. Eight attempt. Sai ka sa max da yake ba duk ba daidai na sa shi ba. Idan ka ce max kamar haka, sai ka dawo nan, sai ka mai da wannan abun nan gurin. Sannan sai ka dawo nan, kun gani, zero zero fees, ga nan sai ka ce withdraw haka. Kana taɓa withdraw za ka sa kiyakiyanka, za su tura ma, za ka taɓa inda aka rubuta get, za su tura ma saƙo a email, sai ka je ka ɗauko a email ka sa. Sannan za ka shiga authenticator ɗin da ka yi linking, sai ka je nan ma ka yo copy sai ka sa musu. Kana sa musu ka tura, za ku ga ya fita normal, za su ce successful. Shi kenan. Idan kana buƙatar receipt ɗin wanda ka tura, sai ka fito baya, sai ka zo gurin da alamar ƙaraurawa take, ga nan gurin. Sai ka zo sai ka ɗauko receipt ɗin nan sai ka tura mai. Kana tura mai shi kenan, ka tura mai sai ya baka kuɗinka, ko kuma idan Bybit, wata Bybit ɗin kake son ka haɗa kayanka ka saida su lokaci ɗaya, to za ka iya yin haka ba tare da wani matsala ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ku daure ku danna min alamar subscribe. Idan kuma kun taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.